Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagora Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa gafara da dukkanin 'yan uwa musulmai. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda bari su shirya ƙawayena sai mu tafi ki karya ki kuma bi 'yan uwa da iyaye su ganki. Gyaɗa mata kai na yi, ina son sabon sim amma na rasa yadda zan yi. Kaina a ƙasa na ce, na, ina son in kira 'yan gida. Miƙa min wayar hannunta ta yi, na ɗago kaina zan mata magana. Lumshe idanunta ta yi, karɓa na yi na miƙe zan ɗauko jakata. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, Amira, me kike buƙata? Murmushi na mata sannan na ce, jaka. Ban rufe bakina ba ta ɗauko cikin girmamawa ta miƙa min sannan ta ce, kina da daraja mai girma a cikin masarautar nan. Duk abin da kike buƙata ba sai kin wahalar da harshenki ba. Nunawa za ki yi, mu kuma za mu idar miki. Don ke kamar 'ya ce a cikin gidan sabida Sultan Ash. Ɗaga mata hannu Nanna ta yi ta haɗiye maganar cikin girmamawa. Duk sai na ji ni bambara-ƙwai. Wayata na ciro na fara neman Ummi, wayar a kashe, sai na nemo Abba shi ma haka. A dame na kalli Nanna na ce, wayarsu ba ta shiga, ki duba Dudu. Shi ma da na saka ban same shi ba, sai da na gwada sau uku kafin na same shi. A sakalce na ce mishi, Dudu, me yasa wayarku ya ƙi shiga ne tun ɗazun nake neman ku? Muryar shi a sanyaye ya ce, ki yi haƙuri, kin san jiya wayar Ummi ta faɗa ruwa. Na Abba na ga ya sa a caji. To ya yi kyau, kana asibiti ne? Ina son kiran dakta, ko ya shiga tiyata ne? Oh sorry, dakta ya bani saƙo na gaya miki kan cewa sun kai shugaban ƙasa Indiya ba lafiya. Sosai za su ɗauki dogon lokaci. Ya yi ta neman ki yau bai same ki ba amma ya ce na gaya miki ba za ki ji shi ba. Sai shugaban ƙasa ya samu sauƙi insha Allah. Jikina ne ya yi matuƙar yin sanyi na ce, shi ne ba zai kira ba? Ok, Allah ya dawo da su lafiya, ka ce ina gaida Ummina da sauran 'yan gida. To za su ji. Ki shafa min kan my lovely kids. Hmm, na iya ce mishi. Dan jikina ya bani suna ɓoye min wani abu amma ba ni da hujja a kan haka. Sai dai ta ya dakta zai yi tafiya bai gaya min ba, anya hankali zai ɗauka? Haka na watsar da zancen na miƙa wa Nanna wayar ta girgiza kanta ta yi ta ce, ki riƙe a gurinki. Thank you na. Ƙaramin murmushi ta yi sannan ta miƙe ni ma na bi bayanta. Masu kula da yaran suka rufa mana baya. Sashen Sultan Abdulmutallib bin Abu Sufyan sashi ne mai girma mai tattare da kayan ƙawa da ado tare da kwalliya irin ta sarakunan Larabawa. Faɗar yanayin sashin tamkar lalata lokaci ne sabida iya tsari da kyau sashin Sarki Abdulmutallib ya yi. Mun same shi tare da ahalin gidan baki ɗaya suna zaune. Muna shiga wata babbar baiwa tare da wasu bayin suka fara guɗa irin tasu. Harshensu suke kaɗawa tare da ɗan bubbuga baki. Kallo na Nanna ta yi cikin nutsuwa ta ce, me za ki ba wa masu miki maraba da zuwa masarauta na takwas a cikin nahiyar Larabawa? Duk sai na diririce, na rasa me zan ba su, kawai sai na shiga cire awarwaron zinare da kuma wani irin zobe mai haɗe da sarƙa tare da abin wuyar 'yan kunnaye. Sarƙar ƙafa da zobunansu na cire na miƙa musu shi da hannu biyu. Guɗa sosai aka saka tare da sake sauti irin ta kiɗansu na Larabawa suka shiga cewa, tarihi ya maimaita kanshi. Yau mun amshi sarauniya ta uku na daular Hashimiyya, Sarauniya Safinatu binti Badar bin Ibrahim Kyari. Kin shiga kundin tarihin masarautar Oman don ke ce ta uku da ta ba da kyautar kayan adonta, ta fanshi ƙimarta a hannun bayin da suka tarbe ta. Sarauniya Jasmine matar Sarki Yasir da ta zo ganin Sarauniya Nana Asma'u irin kyautar da ta ba wa bayi kenan. Sai Sarauniya Nana Asma'u ita ma ta ba da wannan kyautar ga baiwarta Azra a masarautar Jordan. Wannan abin ya zame muku tarihi don duk wacce za ta zama sarauniyar gobe, to sai ta yi wannan makamancin kyautar. Mun gode. Kuma ke ma za a ba ki kyauta masu daraja a duniya. Tsabar tsoro da firgici kamar zuciyata za ta ɗirko daga ƙirjina zuwa waje, sabida kaɗuwar da na yi.
Sarauniyar gobe, tarihi ya maimaita kanshi. Na shiga uku, Hamid ɗina. A ɗimauce na ɗago kaina sai arba na yi da wasu manyan tire har guda biyu. Ɗaya shaƙe yake da lu'u-lu'u wato diamond, wanda aka yi wani abin wuya da tsayin shi daga wuyata har ƙirjina haɗe da 'yan kunnaye da zobunan shi da babban abin hannunsa daga Amira Zahra. Na shiga uku na lalace ni Safinatu, ba dai wancan yaron suke nufi ba. Ku ji min, Sarauniya Safinatu, ga kyautar jauhari da lu'u-lu'u daga Gimbiya Khadija. Sai katafaren gida a can wajen gari daga Yarima Abdullahi. Sai kyauta mai girma daga Sarki Abdulmutallib ya ba da kyautar manyan shagunan shi na zamani da ke cikin gari. Haka suka yi ta faɗa min abubuwan da muka samu na kyauta ni da yarana. Amma ba na fahimtar komai sakamakon jin abin da ya nemi ƙundume min tunanina. Ana gama bayanin muka wuce gurin cin abinci, shi ma cin abincin kamar ba za a ci ba. Sabida izza kallon su nake kawai, yadda suke cin abincin a nutse kuma ba ka jin komai sai ƙarar cokula. Ban iya cin wani abin kirki ba sabida damuwa da tashin hankali. Da ƙyar na iya ɓoye halin da nake ciki don kar Nanna ta shiga damuwa. ‘Yar autar Sarki Safiyanu ita ce ta miƙe cikin yatsuna fuska ta ce, "Alhamdulillah, mu je Amatullah." Miƙewa yarinyar ta yi, dukkansu ‘yan mata ne ba su wuce sa'ar Batul ba. Amma idanunsu a tsakarka yake, don ina lura da ita yarinyar farkon wacce suke kira da Natasha. Tun da aka gabatar da ni take cika tana batsewa. Ina ganin Nanna ta ajiye cokali ni ma na ajiye nawa. Sun ɗan taɓa hira sannan duk suka miƙe har da ni. Ɗakin Nanna muka wuce, shi ma idan na ce zan faɗi haɗuwar shi ɓata lokaci ne. Muna shiga na zauna a falo, har lokacin zuciyata ba daɗi sabida kiɗimar da nake ciki. Gaskiya zuciyata tana cikin ruɗani, ban san ya aka yi ba na iya haɗiye tashin hankalin da nake ciki. Can sai ga ta ta fito ita da 'yan matan nan, suna ganina suka fara hararata. Ba sa gabana, damuwar da nake cin zuciyata ma ya ishe ni. Kaina a sunkuye suka zauna a can gefe da ni suna zagina cikin Larabci. Sai da suka ji muna magana da Nanna suka tsorata. Cikin kulawa Nanna ke tambaya na kwana nawa zan musu. Wasa na fara da farce na sannan na ce mata sati 2. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Safina, ga shi na tambayi abbanki za ki min wata 5. Har abban su ƙawayena ya fito tunda saura wata 4 ya fito." Kamar zan yi kuka na ce, "To na Allah ya nufa." Kallona ta yi cikin nutsuwa ta ci gaba da magana. "Idan kin ga za mu takura ki, ki yi kwanakinki ki koma, in ya so daga baya za mu zo." Cikin jin kunya na girgiza kaina na ce, "A'a Nana, ba komai, zan iya zama." Shiru ta yi ta share kamar babu magana a bakinta. Kallon su Natasha ta yi ta nuna musu hanyar waje. Da sauri suka fita tare da jin ba daɗi. Kallona ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Abbanki ya ce kin tsayar da miji ko?" Da sauri na ɗago da kaina, lokaci guda zuciyata tana wani irin bugawa. Gyaɗa mata kai na yi idanuna na ciko da ƙwalla. "Safina, ni a tunanina da ki auri wanda zai miki gori, ina ga gara ki auri mahaifin yaranki mana. Daga ke har shi Ashraf ɗin zuciyarku zai fi samun nutsuwa." Girgiza kaina na yi lokaci guda hawaye na zuba daga idanuna na ce, "Don Allah ki yi haƙuri, na riga da na ba wa Hamid zuciyata. Kar ku yi ƙoƙarin raba ni da abin da zuciyata ke so. Yin hakan zai sa ni jin ba daɗi." Ƙura min ido ta yi tana jin haushi, murmushi ta yi tare da ɓoye abin da yake ranta ta ce, "Bar kuka, ba zan miki dole ba, shawara ce kawai na baki. Tunda kina da wanda kike so, Allah ya nuna mana lokacin." Goge ƙwalla na yi tare da ce mata ki yi haƙuri na. Girgiza kai ta yi cikin nuna ba komai ta ce, "Ba komai, ki kwantar da hankalinki." A haka muka taɓa hira sama-sama. Har lokacin sallah ya yi muka miƙe, tunda na dawo na zauna nake nazartar halin da nake ciki. Garin Mumbai. Tunda muka iso garin aka fara ƙoƙarin ceto rayuwarsa, cikin yarda da kai suka sadaukar da lokacinsu. An yi aiki cikin nasara da taka tsantsan, cikin ikon Allah sai ga shi sun samu damar ciro bullet ɗin, sannan suka fito da shi. Duk da sun yi booking ganin likitan ta online shi ya sa ba su samu matsala ba. Sai dai mu ce dakta Allah ya baka lafiya. Wallahi Ummi duk sai na ruɗe na rasa me zan ce mata, sabida ta ritsa ni sosai. Allah ya kyauta. Iya abin da Ummi ta ce, tana mamakin irin son da nake wa dakta. Saudiyya. Yau ya fito fuskar shi na a cunkushe ya zauna a kujerarsa. Sultan, maman 'yan biyu tana can masarautar da yaran.
A saka ido a kanta da yarana. Gyaɗa mishi kai ya cikin nutsuwa har ya bar gurin, zuciyar shi na cike da farin ciki da jin daɗin yaran shi suna kusa da shi. Alhamdulillah, sosai ya ta murna kamar wanda aka ba wa aljanna. Wato wani irin rayuwa na fara fuskanta a cikin masarautar. Wani mugun tashin hankali wanda ya sa ni kuka a ɓoye. Don lokaci guda Nanna ta hana ni yarana. Kuka nake zama na yi tunda Nana ta ga ina damuwa, sai ta shiga kawo min yaran sau biyu ina ba su nono ni kuwa. Son yarana da ƙaunarsu ya cika min zuciya, lokaci ɗaya na fara jin za a raba uwa da yaranta. Shigowa ta yi ta same ni ina share ƙwalla, zama ta yi sannan ta ce, gwara ni ina da sauƙi sosai, domin kuwa idan mahaifinsu ya zo zai raba ki da su ne, shi ya sa na miki tayin aurensa. Dafo kaina na yi a raunane, sai ga ƙwalla shar, duk yadda na so hana kaina kuka sai da na yi mai isata kuma ba ta hana ni ba. To Nanna, na riga da na tsayar da dakta, ba na jin kowa a raina sai shi. Don Allah sau ɗaya ku bar ni na bi muradin zuciyata mana. Hamid shi ne mafarkina, ya tanadar min soyayya da farin cikina. Ya isa Safina, ba zan miki dole ba tunda kina da wanda kike so. Amma ki sani, ko za ki koma ke ɗaya za ki koma, domin kuwa haka muke al'adarmu. Za mu amshe su a nemo Larabawan ƙauye a koya musu Larabci. Cikin shashsheƙar kuka na ce, na, kar ku raba ni da abin da zuciyata take so. Girgiza kai ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Safina, yaran shegu ne. A razane na ɗago kaina cikin raina na ce, shi kenan sun raba ni da su. Wato shi ya sa Malam Bahaushe ya ce magana ɗan aike ce, duk yadda ka yi shi wata rana sai ya dawo maka, yau ga shi ya dawo min. Nanna, don girman Allah kar ki raba ni da su, wallahi zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ina mahaukacin son su don jikina suka tsaga. Ƙaddara ce ta sa na same su ta baibai, amma ba gama garin shegu ba ne, don Allah ki rufa min asiri ki bar ni yau na koma. Sam ba ta ji daɗin kukana ba, amma ba ta da zaɓi da ya fi haka. Miƙewa ta yi, ban kuma ganin ta ba sai a gurin cin abinci na gan su, har da yaran suna rikici. Tabbas Larabawa mugayen mutane ne a kan yaransu. Yaran suna ganina suka fara miƙa min hannu. Don yau tun da ta shigo aka kawo min su, na ba su suka sha har yanzu da kusan ƙarfe 2 na rana. Tun da na sa abinci a gaba sai juyawa nake. Kukansu jin shi nake yi a cikin brain ɗina, duk yadda na so dakewa na kasa. Juya abincin nake zuciyata na wani irin bugawa. Miƙewa na yi na je na amshi yaran. Na raɓa ɗaya a kafaɗa, ɗaya kuma na riƙe ta a kwiɓina na fita daga falon cin abincin. Murmushi Nanna ta yi ta ci gaba da cin abincinta ranta ƙwal. Suna gamawa yayanta ya ce, Nana Asma'u, kar ki sa yarinyar can ta tsane ki, don uwa ce za ta iya jure duk wani tashin hankali a kan yaranta. Hakan da kike mata zai sanya ta ta ji ba za ta iya ganin ki da ƙima ba. Jinjina al'amarin ta yi cikin yarda da shawarar shi, ba ta ce uffam ba har ya tashi ya fita. Maman Natasha ta kalle ta sannan ta kalli Natasha da ta yi raurau da idanu ta ce, Amira, kina ganin hakan da kika yi zai. Juyawa Nanna ta yi cikin murmushi ta ce, Safina nake so. Sai da ta ja numfashi sannan ta ci gaba da cewa, Natasha ba za ta iya da halayyar jama'ar Jordan ba, amma Safina ta san halayyar wasu ciki har da Ashraf ɗin, ta san shi fiye da ni sanin da na masa. A halin yanzu Ashraf baya buƙatar jinin sarauta a cikin rayuwar shi, domin ba za ta ba shi gudunmawar da nake buƙata ba. Shi ya sa kuka ga na nisanta ta da yaranta. Na san tazarar da ke tsakaninsu shi zai sanya ta amincewa, amma ba zan taɓa mata dole a kan ɗana ba, don ta sha wuya a hannun shi. Tana kaiwa aya ta miƙe abinta ta fita daga ɗakin cin abincin. Ina kwance na saka yaran a gabana bayan na gama ba su nono, har sun samu barci, ni kuwa kuka nake sosai saboda tashin hankali da taraddadi. Dafa ni ta yi na mata banza sai da ta jiyo gabana ta ce, ki yi haƙuri, ki amshi tayina. Nanna, haramun ne nema a cikin nema. Sadakin shi na hannun Abbana kuma ba na jin zan yafe wa kaina cin amanar shi. Don Allah ki yi haƙuri, ku nema mishi auren Batul ko Kalila. Ke ce masarautar take buƙata. Ke ce za ki iya abin da muka gaza yinsa. Ke ce kaɗai za ki iya tanƙwara shi. A'a Nana, ni ba zan iya ba, don Allah ku bar ni haka. Ni zuciyata Hamid kaɗai na ba wa muhallin gina fadar shi. Sannan shi Ash, kasa faɗar sunan shi na yi sakamakon nauyin da ya yi min. Kallon yaran ne kamar zan saka kuka na ce, na, ki maida ni gida.
Zan maida ki, amma sai ya dawo ya ga yaran shi. Tana gama faɗar haka ta sa kai ta fita. Zama na cikin damuwa, wayar da ta bani na ɗauka tare da kiran Ummina ina kuka na ce, "Ummina, don Allah ki gaya wa Nanna, na amshi sadakin Hamid, ta sa ni a gaba da amsar tayin ɗanta." Cikin sanyin jiki ta ce, "Safina, ba ki ganin za ta ce kin kawo ƙarata ce? Ki yi haƙuri tun da Hamid kike so ba za a miki dole ba. Amma ki cire son yaran nan a ranki, za ki fahimci dalilin hakan." Ummina, ba zan iya ba su yarana ba domin Musulunci ya ba ni su. Don Allah Ummina kar ki sare min ƙwarin gwiwata. Ummi, raba ni da yarana za su yi, wallahi za a kawo miki gawata. Kashe kiran na yi ina kuka sosai. Ƙara wayar ta yi, na duba mai Dudu na gani. Cikin sauri na ɗauka tare da mannawa a kunnena na ce, "Dudu, za su ƙwace min su. Ya isa, ki kuma nutsu ki saurare ni." Haɗiye kukan na yi ina gyaɗa kaina kamar ina gaban shi ya ce, "Ko da su Abba sun amince za su tilasta ki auren wanda ba kya so? Na yi miki alƙawari ba zan taɓa barin haka ya faru ba. Kin ji yayata? Sannan shawara ta ɗaya, ki cire idanunki a kan yaran. Idan ta sa aka kwashe su ke ma ki fita harkar su da yaran. Sai abu na gaba, kar ki ƙara barin idanunki su zub da hawayenki. Kin san me yasa suka biyo miki ta jikin yaran? Sabida sun san yaran su ne rauninki. Idan kika sake zuciyarki ta yi rauni za ki dawo ƙasar nan ba tare da yaranki ba. Abin da zan gaya miki shi ne ki fita batun yaran, suna son su kina son su. Sai ku buga wasan yadda dole ɗayanku ya haƙura. Ke sun san ba za ki iya haƙura ba a kan yaran, ke ma sai ki duba ta yadda za ki rama sai a tashi wasan 1-1. Amma sai kin koya wa zuciyarki jarumta, in ba haka ba to ba makawa ranki zai ɓaci. Ki yi tunani da kyau. Na bar ki lafiya yayata. Na gode Duduna, ai na bar maka girman don ni ce yayar a baki amma a zahiri kai ne yayan ni ce ƙanwar. Na gode Dudu. Murmushi ya yi sannan ya kashe wayar. Duk abin duniya ya dame ni. Na kuma shiga tunanin ta ya zan ƙwaci kaina kamar yadda Dudu ya ce. Don wallahi ba ni ba da yarana, ina zan iya wannan ɗanyen aikin. Na gama shan wahala da ciki a kore ni da cikin yau don sun fito sun zama mutane a ce za a raba ni da su. Wallahi ƙarya kenan. Shiru na ina tunanin to ta ya zan fara, shin ta ina zan fara? Nan da nan na takura kaina da tunani. Kafin wani lokaci ciwon kai ya sako ni a gaba. Ajiye komai na yi na ce daga baya na duba al'amarin. Jikin dakta da sauƙi sosai don har ya farka. A hankali yake magana saboda harbin ya taɓa zuciyar shi. Dole ya kiyaye duk abin da zai yi, dole ya yi cikin nutsuwa da taka tsantsan. Sati 2 kenan da aikin kenan kuma za a ce an yi nasara tun daga alamu sun tabbata. Indiya suna cikin jerin ƙasashen da likitocinsu suka iya aikin zuciya da ƙoda. Shi ya sa mutane suka fiye damuwa da zuwa can. A yanzun dai yana kwance ne za a iya cewa alhamdulillah tunda komai nashi lafiya. Ƙasar Jordan. Shiru fadar ta yi sakamakon muhawarar da ake tsakanin magoya bayan Abu Zarrin da Okshi. Can wani daga cikin tsoffin masarautar ya miƙe ya fara magana da cewa, dole ɗayanku ya haƙura ɗaya ya yi mulki na tsawon shekara ɗaya. In ya so wata shekara wani ya karɓa ya yi shekara ɗaya. Wannan shi ne kaɗai shawarar da zan ba ku. Matuƙar kuka amince, to ba makawa za a samu zaman lafiya da fahimtar juna. Idan kuka ƙi, za a fuskanci zub da jini a tsakaninku. Mu kuma ba ma fatan mulki ya fita daga cikin Banu Hashim, don yin hakan tamkar ƙara wa maƙiyan Allah ƙarfi ne. Don Allah ku dubi maganata da fuskar tausasawa, ba ta fuskar kausasawa ba. Idan kuma kun ga ba za ku iya haƙuri ba, to sai dai mu dawo da mai guri gurinsa. Kai! Tsohon kwano, wallahi ba wanda ya isa ya ɗare waccan kujerar sai ni. Ko ubana ne ya ce zai zauna a kujerar sai na aika shi garin da ba a dawowa. Wallahi kuma na ƙara maka da tallahi, ni Marhum sai na zama sarki na biyar a cikin Jordan. Kamar yadda aka kashe min ɗana ya tabbata haka zamana a wancan kujerar ya tabbata. Cewar Marhum wanda shigowar shi kenan cikin fadar, ya kuma juyo abin da tsohon yake faɗa. Zai wuce inda kujerar yake ɗan uwan shi ƙanin shi wato Amir Uzaib wanda aka ba wa matsayin mahaifinsu Okshi. Waziri ya yi maza ya sha gaban shi tare da girgiza mishi kai ya ce, wannan kujerar ɗauke take da jinin adalai, babu fajiri ko fasiƙin da ya isa hawarta ya zauna lafiya. Imma daga sarki ne ko zuri'arsa ba za su taɓa zaman lafiya ba.
Shekaru 1050 bayan wafatin Manzon Allah, Larabawa da ƙabilu daban-daban sun zo, kuma sun kafa daula, amma da ke babu adalci ba su kai labari ba, har zuwa lokacin da ƙabilar Banu Hussein suka amshi mulki, aka kifar da su. Duk da musulmai ne bai hana su jagorancin mulkin zalunci ba. A sanadin zaluncinsu Yahudawa suka amshi ƙasar da ƙarfin tsiya. Kallon cikin idanun shi ya cikin nutsuwa ya ce, shekara 21 musulman Jordan suka yi suna fuskantar azaba da izaya daga Yahudawan Isra'ila. Takawa ya yi gaban cikin jin zafi da kuma kishin ƙabilar shi da Hashim. Karkace kanshi ya cikin ɓacin rai ya ce, idan ka ga na bar ka ka jagoranci Jordan, numfashina ya katse daga doron ƙasa. Amma matuƙar ina numfasawa Jordan ta Muhammad Ashraf ce da shi da duk abin da zai haifa. Wannan ita ce alƙawarina da na ɗauka na kare waccan kujerar. Kar ku manta, su masoya da maƙiya haihuwarsu ake a kan turba mabambanta. Haka nasara da faɗuwar samar da su ake daga jinsin ɗaukaka. Ya ja da baya. Uzaib. Ukshi ya daka mishi tsawa har sai da fadar ta amsa. A'a baba, kar ku fara. Kun ƙirƙiri ƙiyayya kunya-kunya, haka zalika ku ne kuka kafa tarihi. Dole ya sa aka haifi mai shafe ta. Ita fansa kishiyarta ramuwa ce. Na rantse da Allah ba zan taɓa barin ko da kiyashi ne ya kusanci waccan kujerar. Kuma da zarar an saki Ashraf zan dawo. Zan kashe ka, in ji Marhum. Ya isa, Ukshi ya daka musu tsawa cikin ɓacin rai ya ce, ku same ni a gida. Kuma na samu labarin an saki Irfan. Na zartar da duk wanda ya ga Irfan ya kashe shi, in ji Uzaif. Wai kai waye ya tsaya maka da za ka ba da umarni mu bi? Ko shi wanda kake karewa ne ya baka kuɗi ka kare shi? Nawa ya baka? Nawa ya saye ka? Wallahi na ji baƙin cikin haihuwarmu a ciki ɗaya. Na yi Allah wadai da zamanka ɗan uwana kuma da kai da Ashraf ni ne ajalinku. Ka ce nawa aka saye ni? Nawa ya bani? To bari na tuna maka wani abin da baka sani ba. Ko na ce ka manta. Shi ɗaya aka haife shi, kuma ƙabilar shi suka masa laƙani da Al'amin sabida gaskiyarsa, kishinsa Ƙuraishawa suke duk da ya bijiro da wata addini bai hana su yarda da shi ba. To irin yardar da suka ba shi a lokacin da suke kiran shi Al'amin, ka san meye sunan shi? Ita ce ake kira da kishin ƙabila. Wallahi idan baka yi da gaske ba, za ka mutu. Ni kake gaya wa magana son ranka iye? Sai na kashe ka. Da ƙyar aka shiga tsakaninsu kowa ya jinjina wannan kasadar na Uzaif sabida kishin ƙabilarsa da kuma yarda da Ashraf da ita kanta daular. Ya ba da rayuwarsa kuma a shirye yake ba da rayuwarsa don ci gaban masarautar. Jan shi Ammar ya cikin rarrashi ya ce, haba Uzaif, me yasa ka zama mara haƙuri ne? Mulkin Jordan ko Ashraf yana nan ko baya nan, Allah zai ci gaba da kare masarautar. Bai dace ka yi wasa da rayuwarka ba. Idan yau aka kashe ka ya kake so Minar ta yi da yaranka? Idanun shi ne suka cika da ƙwalla wanda suka samu damar saukowa ya ce, ka san kama Ashraf da aka yi da hannun mahaifina da ɗan uwana. Ta yaya zuciyata za ta yafe min abin da suka aikata? Tun da ka ga sabida mace Ashraf ya bar masarautar nan ga abin da suka masa, to tabbas ba zai kuma dawowa ba. Idan ba wani ikon Allah ba, Ashraf ya yi fushi da mu kenan. A'a, zai dawo insha Allah. Mu yi ƙoƙarin ganin mun daidaita wasu abubuwa. In ya so, ana sake shi sai mu je mu dawo da shi. Juyawa ya bar Ammar a gurin ya fita daga cikin fadar gidansu. Gidan su Ganiyu ya je, ya ga gidan an ƙone babu komai a ciki. Ƙwallar tausayi da baƙin cikin kasancewar shi ɗan Okshi ne ya zubo mishi, don ya yi imani da Allah da sa hannun mahaifinsa. Mulkin zaluncin da ake gudanarwa a ƙasar nan, Allah ya kawo mana ɗauki. Don mun rasa gane waye sarki waye 'yan barandan shi. Tun da muke ba mu taɓa ganin fuskar sarkinmu ba. Mu dai muna bin azzalumai kawai. Allah ka kawo mana agaji. Shiru Uzaif ya yi jikin shi na ƙara mutuwa, juyawa ya kalli tsohon wanda yake cike da wahala. Dole ya ja ƙafar shi zai bar gurin, tsohon ya ce, ku kula da kyau don akwai masu shirin ganin masarautar Banu Hashim ta wargaje sabida rashin adalcinku. Tafiya tsohon ya yi ya ƙi ba wa Uzaif damar yi masa magana. Haka ya gama ɓata lokacinsa ya bar gurin. Garin Oman. Ina jin yaran na tsalla ihu na yi banza da su don ko jiya sai da Natasha ta zo ta ɗauke su. Ba ta dawo da su ba sai da jikin Ani ya yi zafi ta dawo min da su. Ban da ikon hanawa da za su ce min ni ce bare kuma baƙar fata ban isa raba su da jininsu ba.
Shi ya sa yanzu ma da suka dawo min da Ami tana kuka na ƙi kula su. Sai ma gyara kwanciya na da na yi. Ba wai don ba na jin kukan ba. Sai dai dole na koya wa kaina share kukansu. Sabida na san nan gaba da su za a yi amfanin cutar da ni. Tun da ga shi an fara za a ɗauke su ƙarfi da yaji a tafi da su. Suna kuka amma na fahimci ba su kai yaran gurin da Nanna take ba, don ba ta ƙaunar jin kukansu. Ita ma cike da jin haushi na miƙe na zauna ina ƙarewa Ami kallo, don takaici take bani. Inda aka sa su kuka daban sai ni da suka zo suna min daban. Jawo ta na yi ta fasa wani irin ƙara tana shiɗewa. Da sauri na yi kanta. Zaro idanuna na yi ganin yadda kafaɗarta ta kumbura, kuka ne ya ƙwace min. Cikin tausayawa nake kallon ta. Duba Ani na ita ma hannunta daidai gwiwar hannunta a kumbure, tana kuka. Ɗaukar su na yi na fita da su zuwa ɗakin Nanna, wacce take zaune ana tura mata gashinta. Tana gani na ta miƙe da sauri ta amshi Ani ta ce, "Safinatu, me ya samu Maryam da Asma'u?" Bakina ya gaza furta komai, girgiza kaina nake cikin kuka. Bata iya cewa komai ba ta kalli mai turara mata gashi. Ɗaukar wayarta ta yi ta miƙa mata, a hankali ta shiga lalubar lambar. Can ta manna a kunne ta ce, "Yanzun nake son ganin ka." Katse kiran ta yi sannan ta zuba min ido cikin ɓacin rai ta ce, "Me ya faru da su?" Har na buɗe bakina zan gaya mata gaskiya sai kuma wani tunani ya zo min. Da zarar na faɗa ba yarda za ta yi ba. Tunda iyakata a kawo min su ba zan ce ga abin da ake musu ba. Sai na ce mata, faɗowa suka yi daga gado. Sunkuyar da kaina na yi, kallo na ta yi cikin rashin yarda ta ce, "To daga yau idan kun kwana a can ku zo nan ku zauna, sai lokacin kwanciya ya yi kwa koma." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.